Ba da taƙawul shari'i sai kan a ce wani ya saba ma Allah, ko an ce wani bar kaza, ko wani kakkai kaza, ko wani kaza, ai sai shari'a ya zo. In ba shari'a bai zai hana mutum yin wani abu? Ai ba dama shari'a ya zo ne don iya nizan lara hadisi min al-tayyib, dan a ware tsakuwa daga aya, a ware shinkafa daga kutu, ko ba haka? To dama abin da shari'a ya zo ke, idan shari'a bai zo da wannan ba, ai in shari'a bai zo ba, to ai magana cewa kakkai kaza, bar kaza, wannan ai bai taso ba.
وقد اختلف الناس في حال نبينا صلى الله عليه وسلم قبل أن يوحى إليه.
Mutane a nan malam ya ce mutane ba kowa da kowa ba ne, malamai yake nufi. Mutane sun yi saɓani, malamai sun yi saɓani cewa annabi mu ba ki sallallahu alaihi wasallam, wato sun yi saɓani kafin wai a aiko masa, a yi masa wahayi.
هل كان متبعا لشرع قبله أم لا؟
Akwai shari'a da yake yi ne ko ba shari'a? Idan an tabbata da shari'a, sai mu ce to da yake zuwa kogon Hira yana bin wannan shari'a kenan, ibadar wannan shari'a ne. In babu kuma shari'a, to sai ka ce to da wani irin abu yake kiran Allah, ko me yake yi a kogon Hira? Tunda an san yana ware kanshi gaban mutan Makka, baya zuwa Ka'aba don bautan gumaka, baya zuwa wajen shirkan su, baya zuwa wajen cacar su, baya zuwa wajen dukkan kasance kasancen su na kafirci. Sai ware kanshi ya koma can kogon da ne zamansa. To shi ne malamai suke magana, to in ma duk haka, kafin zuwan addinin nashi, addinin wa yake bi? Akwai addinin da yake bi ko babu addini? Don idan ka ce addinin wa yake bi kai shiru, to ya zama akwai addinin da yake bi. Shi yasa sai malam ce to wai wani addini yake bi, yana ma bin wani addini ko babu addinin da yake bi?
نعم. فقال الجماعة لم يكن متبعا لشيء، وهذا قول الجمهور.
Malamai suka ce annabi baya wani addini kafin zuwan addini. A nan wato kaga in ka duba farkon suratu Sajdati, suratu Tanzil, am yaqulu daftari bal huwa al-haqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yattaquna.
Na'am.
To yi su mutanen Makka su ce ai addinin da ya zo da shi, shi ya kago abin shi, ba wani Allah da ya aiko shi. Sai Allah ya ce oh, am yaqulu daftari bal huwa al-haqqu min rabbika. Allah Ubangijinka, Ubangiji su shi ya turo ka da wannan addini don kai wa mutanen da wani annabi bai taɓa zuwa cikinsu ba kafin zuwanka. Duk annabawan Allah da suka gabata 124,000 ko manzanni 312 ko 13, dukkansu, hatta ulul azmi nan guda biyar, guda huɗu, dukkansu banu Isra'ila, duk jikokin wato annabi Yakubu, kuma ka san jika Annabi Ibrahim. To abin da ke faruwa, kada ka ce a shi manzo Allah ba jika Annabi Ibrahim ba ne?
Na'am.
Ai za ka ce wannan. To abin nufi, Annabi Ibrahim da 'ya'yansa guda biyu ne kawai.
Na'am.
Isma'il da Ishaq.
Na'am.
Wa'ancan banu Isra'ila gaba ɗaya zuri'ar Annabi Ishaq.
Na'am.
Gaba ɗayansu jikokin Annabi Yakubu ne gaba ɗayansu.
Na'am.
Su Annabi Isma'il shi kaɗai wanda ya samu annabi a zuri'ar shi ba ɗaya shi ne Annabi Muhammad To shi yasa su a nan kuma su wa'ancan ba a danganta su zuwa ga Annabi Ibrahim ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
An fi danganta su da Annabi Yakubu. Duk kaji Isra'ila, Annabi Yakubu da shi ke da wannan, su shi ne Isra'ila.
Na'am.
Da kake jin banu Isra'ila shi ne. To saboda haka shi Annabi Isra'ila bai da annabi ko guda ɗaya.
Na'am.
Kuma kaga ya yi rayuwarsa kwata-kwata a garin Makka ne.
Na'am.
Nan baban shi ya zo ije shi yana jariri, nan ya tashi inda ya haɗu da mutanen Yaman, a nan ne ya bar yarensu na Abrananci, tun da ya tashi jariri da mamansa, a nan ya samu Larabci.
Na'am.
Shi Annabi Ibrahim, Annabi Ismail. To saboda haka sai suka tashi nan tun da asuba annabi ko guda ɗaya sai manzo Allah.
Sallallahu.
Su ko wancan Annabi Ismail, to annabawan da kuke ji zuriya Annabi Isa ne, ya jikokin Annabi Yakubu ne, su ne annaba. To saboda haka sai Allah ya ce masa wannan Qur'anin mun saukar maka ne don ka yi wa mutanen da wani annabi bai taɓa zuwa ba kafin kai cikinsu. Wannan ya nuna Larabawa ba a taɓa aiko musu wani annabi sai manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi.
To idan ya zama haka, daga nan ka ku shiga ciki kaga.